Rarara ya yi digiri, mu muna da cikakkiyar shaida tabbas cewa ya digiri. Sa muka fito mu gaya mutane mu su kautar da wannan jita-jita da zancen banza da wacewa bai isa ya kaza ba. Kuma wannan abin ne abin da yake damuna shine yau Rara da ya ce yayi deserve a bayan minista, ba fa cewa a ban minista na riƙe ba. Yau ɗin nan ka bawa Rarara da minista, ɗauka zai ba wani, kuma ɗan arewa zai bawa.
Ka ce shi Dauda Kahutu Rarara yana da digiri kamar yadda duk wani da yake tinƙaho yana da shaidar digiri yake da ita. To kamar wanne course ko kuma wanne abu a iya cewa shi Dauda Kahutu Rarara ɗin ya karanta a jami'ar da ka bayyana?
Na faɗa na ce mass communication, abin da ya shafi harkar jarida da abin da ya shafi harkar jama'a da wasu abubuwa ya karanta. Kuma na faɗa duniya ta sani, kuma na ƙara.
Wato aikin jarida kenan a taƙaice.
A yanzu ma yi ma ɗan jarida ne.
To ɗan kuda, nan gaba kenan za mu sa ran ganin shi certificate ɗin na Dauda Rarara na digiri, za ku sanya shi a Facebook don jama'a.
Nan gaba ka riƙe ni ɗin ka riƙe ni ka ce ɗan kuda ina certificate ɗin Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara shatan zamani.
To kuma ka san ana zarge-zarge haka na cewa wasu suna zuwa su sai certificate na digiri, babu wannan zargin tattare da shi haka?
Wani za su yi wani certificate digiri, wannan duk batu ne da Allah da ake yi wani wannan. Ai da ne aka sai da certificate na digiri, da in zaka tafi sawo mota kwatana zaka iya bada kuɗin digiri ka ce a to min da ita ta sati ɗayan nan ma ba ka iya sitin ba, ka zauna kai lesson, duk akwai irin wannan. Amma yanzu duk a Najeriya ta kore wannan, sai da ya kwashe shekara 4 yana karatunsa. Ni abin da yake ban mamaki ma da yan arewacin Najeriya ya kamata su ringa ganewa, wai da an magana ce mutum wai baya turanci. To ni yanzu da zan samu dama zama shugaban ƙasar Najeriya, ka isa ma ka ƙara yin wani turanci a conference ko a wata majalisa ko wani abu? Wallahi baka isa ba. Magana za ka yi da Hausa inda Larabawa suke yi da 'yan China suke yi, yadda mu inda muka mai da kanmu baya a siyasance, wai dole sai kai turanci shine ɗan arewacin Najeriya ka turanci. To ni na gwamna ma har abada ina
Dan kuda, a Jamus ma kamar alal misali da Jamusanci ake amfani, a Faransa da Faransanci ake amfani. To kuma amma a Najeriya kana ganin idan da misali za a ba shi Dauda Kahutu Rarara mukamin minista, tunda ka ce yana da digiri, akwai buƙatar su yayi magana da wato ministocin ƙetare na wasu ƙasashe haka kuma wanda za a amfani da Ingilishi. Kana ganin babu tantama a wannan ɓangare?
Wallahi babu tantama, wallahi zai turanci sosai, saboda wannan ilesin ɗin Rarara isa mu dama ma ita matakinsa na digiri ɗinsa ta waje ije karatunsa a yanzu a halin da ake ciki, ba ma Bahaushe ba ne, Bature ne.
A batun bautar ƙasa.
A ai kuma Allah na tuba, a kai ma ka sani a tsarin bautar ƙasa in shekarun kai ba ka da damar ka ce dole sai kai, it's not allowed da zaka ce lalle sai kai bautar ƙasa, ka sani ai.
Ka san saboda gujewa irin abin nan da ake haka, ko da an bashi ministan nan gaba a zo a ce ba a ga hoton ba a ga certificate ɗinsa na NYSC ba, bai bautar ƙasa ba, wasu sukan fitar da hotuna haka, wai da mutane sun sa ran za su ga hoton shi Dauda Rarara ɗin a uniform na NYSC.
Sai da aka yi wajen shekara 3 ana fafata akan shugaban ƙasar Najeriya, ba ma a yarda cewa ya yi secondary bane ko ya primary school, ya aka ya ƙare da wannan abu. Kawai Najeriya in ana son ka ana son ka, kai ka san wannan maganar.
Kuna cewa Rarara ba shi yake so a naɗa minista ba, yana son a bashi ne ya miƙa wasu. Idan da son samu ne ku, idan kuna son gwamnatin Tinubu ta share muku hawayen da kuke son ɓangaren Rara, da wani minista da wani minista kuke son a sauke a baku waɗannan mukamai, tunda yanzu an riga an gama badawa?
A ai shugaban ƙasa yake da deserving ya ɗauko na minista. Mu mun tabbatar da jagora Rarara duk ministrin da aka bashi ina da dama, ina da mutanen da zai ɗauka ibawa.
Tattaunawa ta 'yan jarida da fitaccen mawaƙi a arewacin Najeriya Dauda Adamu Kahutu Rarara ya yi a baya-bayan nan na ci gaba da tayar da takaddama a siyasance a sassa daban-daban na wannan yanki, musamman a shafukan sada zumunta. To sai dai kuma waɗanda suke kare muradun shi Dauda Adamu Kahutu Rarara ɗin na cewa yana da hujjojinsa, sannan kuma akwai dalilai da ya kamata jama'a su kalla su masa adalci. Ɗaya daga cikin waɗanda suke da wannan ra'ayi shine ɗan ƙuda Kabo wanda ke a jihar Kano. Barka da shigowa.
Barka dai Malam Zahraddini.
Ka yi magana cewa Dauda Adamu Kahutu Rarara yana da hujjoji da ya kamata ya wannan kalamai nasa, kuma ma ka ce ma yana da digiri. Ko za ka yi wa jama'a ƙarin haske?
Eh to ai ka san shi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara abinda mutane ba su fuskanta ba.
Ya kamata su san cewa da suka san shi a matsayin mawaƙi, ya kamata in mutum so ake, tunda sun yi bincike mai zurfi akan Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara akan harkar waƙarsa, so ya kamata su ƙara bincike na gaske akan harkarsa ta karatu. So he kuma suka kuskure na gaske da kawai dai bincike suke masa akan mawaƙi ne shi menene menene. Kuma duk wannan abun fa da ake yi magana ce ta hassada ƙarara, saboda duk su jami'an gwamnatin wanda suke tare da shi, wanda ba gudunmawa 100% sun tabbatar da cewa Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ya yi deserving da abin da duk ya faɗa, saboda a zahirce ke abu daki mu dai muna ɗaya 'yan Najeriya, yawanci gaba ɗayan mu talakan Najeriya da mutanen da suke harkar zaɓen nan, Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara yana ɗaya daga cikin wanda ya sa wa iyayenmu da yayyenmu da ƙannanmu soyayyar Janar Muhammadu Buhari har aka zaɓe shi a wannan lokaci.
Ka ce Dauda Kahutu Rarara yana da takarda ta digiri, kwalin digiri. Kamar me ya karanta kuma a wace jami'a ya yi wannan digiri?
Ai mun faɗa tuntuni, mun faɗa mun ce Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ya digiri. Ma'ana abin da ya sa muka gaya wa mutane, saboda mutum ne wanda ya ɓoye abubuwansa daban-daban. Yau ɗin nan kawai sai aka zo ne mun gorin karatu, aka cewa wani ba kai kaza ba, zan yi zuwa in yi lesson. Idan na je na yi lesson, karatu ne yanzu ake yin shi online, kowa ya sani. National Open University ɗin nan da ije yi ta bai shawara da kowa ba, kuma digirin Rarara ba za ta a yanzu a zamanin da ake ciki ma shi ba ta amfana da wani abu ba. Kuma mutane ne abin da ba su sani ba su shine dan ya je karatu ba sai ya fito ya faɗa a duniya cewa ni ne karatu ko in digiri ɗina waƙa ba. So shi sa mu muka ga ya kamata lokaci yayi da za mu fito mu gaya mutane cewa wannan fazatan da suke masa zato ne na banza, zato ne kawai ake cewa zaton hangen abin da ba su sani ba. To mu mun sani, yasa muka fito muke faɗa mu gaya wa duniya cewa lalle lalle zaton da suke masa da an magana a bayan minista ya jama'a su ringa ai bai karatu ba. To yayi digiri, yayi karatu yadda ake mutum yake zama gwamna ko ke zama sanata ko ke zama shugaban ƙasa. Rarara yayi digiri, mu muna da cikakkiyar shaida tabbas cewa ya digiri. Sa muka fito mu gaya mutane mu su kautar da wannan jita-jita da zancen banza da cewa bai isa ya kaza ba. Kuma wannan abin ne abin da yake damuna shine yau Rara da ya ce yayi design a bayan minista, ba fa cewa a ban minista na riƙe ba. Yau ɗin nan ka bawa Rarara da minista, ɗauka zai ba wani, kuma ɗan arewa zai bawa wanda ɗan arewa nan sai ya taimake ka, ya taimaki ɗan uwanka, ya taimaki ahalinka ma. So menene kuma abin faɗa, abin ihu akan cewa ba a yi adalci ba dan ya faɗa abin da aka yi masa?
Yanzu ka ce shi Dauda Kahutu Rarara yana da digiri kamar yadda duk wani da yake tinƙaho yana da shaidar digiri yake da ita. To kamar wanne course ko kuma wanne abu a iya cewa shi Dauda Kahutu Rarara ɗin ya karanta a jami'ar da ka bayyana?
Na faɗa na ce mass communication, abin da ya shafi harkar jarida da abin da ya shafi harkar jama'a da wasu abubuwa ya karanta. Kuma na faɗa duniya ta sani, kuma na ƙara.
Wato aikin jarida kenan a taƙaice.
A yanzu ma yi ma ɗan jarida ne. Yau zai iya tutse kai maka zance, tambaye ka abin da yake
Abin da zan tambaye ka shine kamar yanzu kenan idan muka kawo shi Dauda Adamu Kahutu Rarara, ko da tunda shi watakila a cewa ba zai abin nan ba tunda minista yake nema yanzu, ba dole ne ya nemi aikin jarida ba. Amma idan ya ziyarce mu haka muka ajiye shi a wannan ɗakin yaɗa labarai na DW Hausa, zai iya tattaunawa ya tsara mana interview, abubuwa da sauransu haka.
Sosai ma kuwa, saboda ai duk mutumin da i karatu ya je matsayin digiri ne, abin da na sani shine mu misali ni karatu na NCE, kuma na yi diploma abin da ya shafi harkar jarida da wasu abubuwa ni kenan. So abin da ni na sani, mutane a mutumin da ya NCE akwai abin da ake ce ma lesson plan da kake yi. In ka je kai NCE, dole in baka san lesson plan ba ma to baka karanta ba ma. Dole sai ka san tsarin karatun da koyarwa da abin da ya kamata. To haka zalika Rarara ina da dama da in ka titse zai yi maka wannan abin. So amma wata magana da ka faɗa ta ban dariya, wai minista yake nema. Rarara ya fito ya gaya mutane cewa minista yake nema. Ice in za a raba minista, idan ba a bashi ba za a bashi bayar. Bai face shi a bashi minista ba, kuma an bashi ministan nan ɗan arewa zai bawa. Na ƙara gaya maka, ba zai ɗau ɗan kudu ba ko ɗan Ogun ko ɗan Osun ko ɗan Abeokuta i bawa minista a matsayinsa na cewa ina arewacin Najeriya. Rarara ɗan Katsina ne, ba ɗan Kano ba ne, amma zai iya ba da ministan ma a Kano.
To, ɗan kuda, nan gaba kenan za mu sa ran ganin shi certificate ɗin na Dauda Rarara na digiri, za ku sanya shi a Facebook don jama'a.
Nan gaba ka riƙe ni ɗin ka riƙe ni ka ce ɗan kuda ina certificate ɗin Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara shatan zamani.
To kuma ka san ana zarge-zarge haka na cewa wasu suna zuwa su sai certificate na digiri, babu wannan zargin tattare da shi haka?
Wani certificate, wani za sai wani certificate digiri. Wannan duk batu ne da Allah da ake yi wani wannan. Ai da ne aka sai da certificate na digiri. Da in zaka tafi sawo mota kwatana, zaka iya bada kuɗin digiri ka ce a to min da ita ta sati ɗayan nan ma ba ka iya sitin ba, ka zauna kai lesson. Duk akwai irin wannan, amma yanzu duk a Najeriya ta kore wannan. Sai da ya kwashe shekara 4 yana karatunsa a matsayinsa.
Yawa, ka ci shekaru 4, wato kana nufin duk shekaru 4 nan duk jarabawa da aka shi ya zauna kayansa.
Abu ne fa na online, abu ne fa na online, Malam Zaradini. Yau ina zaune za a turo min da jarabawa in zo in yi kaza, ana turo min test in yi test. Wannan abu ne, wannan zamani ne izo cikin sauƙi, amma sai ka cike ka'idoji na shekarun. Sai ka cike ka'idoji na shekarun, ba irin digirin da ake a Togo ba ko wacce ake a Kwatano. Digirin ce ta Najeriya mai kyau. I kuma i karatu ina da ni abin da yake ban mamaki ma da yan arewacin Najeriya ya kamata su ringa ganewa, wai da an magana ce mutum wai baya turanci. To ni yanzu da zan samu dama zama shugaban ƙasar Najeriya, ka isa ma ka ƙara yin wani turanci a conference ko a wata majalisa ko wani abu? Wallahi baka isa ba. Magana za ka yi da Hausa inda Larabawa suke yi da 'yan China suke yi. Yadda mu inda muka mai da kanmu baya a siyasance, wai dole sai kai turanci shine dan arewacin Najeriya ka turanci. To ni na gwamna ma har abada ina
Dan kuda, a Jamus ma kamar alal misali da Jamusanci ake amfani, a Faransa da Faransanci ake amfani. To kuma amma a Najeriya kana ganin idan da misali za a ba shi Dauda Kahutu Rarara mukamin minista, tunda ka ce yana da digiri, akwai buƙatar sai yayi magana da wato ministocin ƙetare na wasu ƙasashe haka kuma wanda za a amfani da Ingilishi. Kana ganin babu tantama a wannan ɓangare?
Wallahi babu tantama, wallahi zai turanci sosai, saboda wannan ilesin ɗin Rarara isa mu dama ma ita matakinsa na digiri ɗinsa ta ije karatunsa a yanzu a halin da ake ciki, ba ma Bahaushe ba ne, Bature ne, ɗan Indiya ne. Abin da nake gaya maka ne wannan wanda na sani, ina so in ƙara gaya mutane ne abin da ba su sani ba. Su mutane abin da suka sani shine kawai sun iya propaganda. Wannan duk abin da kaga an wa Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara, na rantse da Allah ba wani abu ba ne, hasada ce. Kuma hasadan nan shine fa a gaba. Su manyan nan sun san muhimmancinsa, sun san darajarsa, sun san kuma wane ne. Shine matsala fa, abu fa na farko fa.
To dan kuda, yanzu dai tunda ka ce shi Rarara yana da kwalinsa na digiri, ya batun bautar ƙasa?
A ai kuma Allah na tuba, a kai ma ka sani a tsarin bautar ƙasa in shekarun kai ba ka da damar ka ce dole sai kai, it's not allowed da zaka ce lalle sai kai bautar ƙasa, ka sani ai. Tunda
a wato yayi digirin kenan bayan da ya wuce shekaru 30 kenan ko 28.
Eh, sai mana yayi mana, ba ya wuce shekaru 30 ita. To dan kuma sai
Eh, wai da ka san saboda gujewa irin abin nan da ake haka, ko da an bashi ministan nan gaba a zo a ce ba a ga hoton ba, a ga certificate ɗinsa na NYSC ba, bai bauta ƙasa ba. Wasu sukan fitar da hotuna haka, wai da mutane sun sa ran za su ga hoton shi Dauda Rarara ɗin a uniform na NYSC.
Sai da aka yi wajen shekara 3 ana fafata akan shugaban ƙasar Najeriya, ba ma a yarda cewa ya yi secondary bane ko ya primary school, ya aka ya ƙare da wannan abu. Kawai Najeriya in ana son ka, ana son ka. Kai ka san wannan maganar, ka santa. Yau ɗin nan wannan maganar da muke da kai a gaban ka dai, a tsohon gwamna El Rufai ije majalisa aka tantance shi, amma da ƙarshe aka ce akwai matsala. Wannan abu ne wanda ni na sani, ni na sani nake faɗarsa. Abin da na sani nake faɗa, abin da ban sani ba zan faɗe shi ba. Wannan harka ce ta mutum in yi abu ya faɗo. Kuma Rara ba mutum ne da zai fito yana gaya duniya cewa ai ne kaza ne kaza ne kaza ne kaza ba. Ba wannan ba ciwon zaka ya taɓa faɗa, mu muka faɗa. Yanzu mu ne muka fito muke faɗa yi, saboda deserving ɗin Rarara. Idan ɗan arewacin Najeriya bai fito a ƙa'ida ma, wallahi ɗan arewacin Najeriya zanga-zanga zai da irin bautar da Rarara iwo a tsohon gwamnatin ta wuce da ba a ba mukami ba. I fito i zanga-zanga ce ya yi deserving, ya zama dole a bawa Rarara mukami, saboda yawa jam'iyya bauta, yawa 'yan ƙasa bauta, ya jawo hankalin mutane, an zaɓi wannan gwamnati. Kuma gwamnatin nan an yi ta sai da ta kai ta kawo fa. Motar nan ta Janar Muhammadu Buhari, Rarara shi kaɗai ya ɗafe wannan mota, ita makwandasarsa, shi kaɗai ya kai ta bus stop fa. Ije kai ta bus stop, kowa ya dira, duk mun dira, iyayen mu duk sun dira, ƙannan mu duk sun dira, duk wani ɗan Najeriya dira. Shi kaɗai ya daure fa. Ƙarshe dan ya zo ce ba a yi ma daidai ba, an yi wa ɗan Najeriya ne, an yi kaza kaza, ya ce wai san zuciyarsa ne. Wallahi tallahi babu son zuciya ko ɗaya a cikin lamarin Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara. Babu.
Amma ana cewa kamar waɗannan waƙoƙi da kuke tinƙaho da su duka duk an biya shi, saboda haka babu wani abu kuma da ya kamata a ce kuna tutiya da shi.
To wannan karnukan farauta ne suke wannan magana su ce an biya su, kawo takarda ko rasit da cewa an biya shi. Ai Rara ya girman da ya wuce wata tunanin sai ka biya maka yadda Shata yi zamanin sa, in ya ga dama yi maka waƙa yana ra'ayinka, haka Rarara ike. Shi ma ina da damar da yanzu ya ga dama zai maka waƙa, kuma sun yadda da cewa sun yadda da ingancin, sun yadda da capacity, sun yadda da baiwarsa, da cewa idan bai maka ba za ka samu matsala. Yasa alhamdulillah kuma in yi din ake samun nasara. So wannan maganganu ne da mutane suke kai wannan abin da ba sani ba, mu mun sani. Wallahi wannan mu mun san komai, sai dai mu kalle. Kuma shi ma me ya ce? Ice na san komai, da ni aka kulla, da ni aka warware. So saboda haka mutane abin da ba sani ba sani. Ya kamata wallahi abin alfahari da dan arewacin Najeriya Rara. Abin alfahari ne wallahi kalli Rara ce arewacin Najeriya akai. Nan fa mawaƙi aka yi da su da bidiyo su waye ka kalle su, su alfahari ma ke da su, sun kai kwatar kwatar Rara, mabiyan ma ba su kai ba. Sai dai international za a ce wani international ne mawaƙi ne, amma magana da capacity a ƙasa Rara fi su capacity. Abin da nake so su fuskanta kenan. Amma abu kaɗan sai ya zama cece kuje sai da ya faɗi ra'ayinsa, ya ce shi fa waccan gwamnati ita ta yi raga-raga da ƙasar nan. Bola Ahmad Tinubu ya sani, in ba zai iya faɗa ba ya faɗa masa, magawa ba mutum ba su iya faɗa ba shi ya faɗa, ya fito ya faɗi wannan magana. Ita kuma magana sai ta zama hayaniya, sai ta zama rudu, sai ta zama kowa ya ɗau wannan, wani ya ɗau wannan, wani iduci ya ringa faɗa ina ca ina dariya. Ni kaina da nake faɗa, ni kaina ba Rarara ba, ni kaga duk kwalina ba zai wuce diploma NC da wasu abubuwa ba. Ni ma na da zamu aban minista ma zan iya zama minista a kwalina, zan iya zama, ba ma shi ba wannan irin
Ɗan kuda, abinda wasu suke magana shine kamar yanzu ku kuna cewa Rarara ba shi yake so a naɗa minista ba, yana son a bashi ne ya mika wasu. Idan da son samu ne ku, idan kuna son gwamnatin Tinubu ta share muku hawayen da kuke son ku ɓangaren Rara, da wani minista da wani minista kuke son a sauke a baku waɗannan mukamai, tunda yanzu an riga an gama badawa?
Ai shugaban ƙasa yake da dizami ya ɗauko na minista. Mu mun tabbatar da jagora Rarara duk ministrin da aka bashi ina da dama, ina da mutanen da zai ɗauka ibawa ko bai riƙe ba. Ai ba zai iya zaɓa ya ce da yayi kaza yayi kaza ba. In nace nayi kaza ne kaza, ni zan zaɓa shugaban ƙasa abin da zai kenan. Shi ko kuma shi zai zaɓa shugaban ƙasa abin da zai. Shi Rarara in aka bayi ya san kowace ministry aka bayi, ina da mutanen da suke da integrity, kowa ya san suna da ilimi wa talent akan harkar su, zai iya ɗauka ya bayi, san kuma za su yi wa ƙasa abin da ya kamata. Ai ba wai magana ce ta wani hayaniya ko wani abu ba. Akwai mutanen da aka ba minista ɗin nan kwata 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 Rara ba su kai ba, duniya ta sani. Wannan aka yi amfani da su a wancan gwamnatin, wasu yaƙan Buhari masu kai Rara ɗin nan izo kai kakkamanta Zaradini. Rara ɗin nan fa da ƙarshe fa yayi waƙa ya ce, saboda ina kiran cewa shi Rara ƙolo ne almajiri, ice shi son Buhari ba fansa ba aka yi ba. Ya ƙara faɗa yake cewa kuma shi ba kwangila aka ba shi ba, kuma akan Buhari su ne a gaba. Amma duk wannan fa baiti ne wanda shi ya kamata su gwamnatin su sani. Amma mutane abin da suke faɗa suna manta wani abu sai su ce bai fito ya faɗa ba. Yau shi kenan kawai shugaban ƙasa ya laifi, ina taraka ya muna ta wani abu saboda dama kawai sai fito ce ina kan gwamnati ce ba kaza. A bari yadda aka gudu janata sai da ya samu kowa ice bai kyauta ba, shi ma a fito a ce bai kyauta ba, shikenan babu wata magana. Ni abin da na sani kenan.
Amma me za ka ce da mutane da suke nuna fargaba cewa idan har shi Rara ya yi wa Buhari wannan, shi ma shugaba Tinubu ya jira idan ya sauka Rara zai guje shi?
Ba haka ba ne wallahi, Rara ba butuli ba ne wallahi azimu. Dan Rara da butuli ne, akwai T Gwarzo, minista ne yanzu, ministan gidaje da wasu T Gwarzo, kai za ka san T Gwarzo ya taɓa faɗan wani abu kansa. Shi Buharin biyayyar da yawa Buhari, duk duniya ban taɓa ganin mawaƙi ko wani mutum ko ku 'yan jarida da suka aka iyo shugaban ƙasa biyayya 100 bisa 1000 irin Rarara ba. Wallahi ban taɓa ganin mutumin da biyayya tun ina tun grassroots, tun baya Rara yake bin mutumin nan sai da aka kai haggaci. Amma yanzu dan Allah ko kai kake shugaban ƙasa ba za ka ce a duba wannan mutumin ko kwangila ta kwata a bai ba, ko ije kai kaza ba, ko rabta primary ba a bashi ba. Kai za ka yi wannan adalci ka ce ya kamata a yi masa, saboda ƙoƙarin da Rara ya daga darajar Buhari 100 bisa 100, ko dai da kowa ya san Buhari a wali a siyasa ka ɗauke shi a wannan lokacin. Amma in adalci ya zo ya kamata mu rinƙe wa junan mu adalci. Duk wanda suke zage Rarara, wallahi azimin ba masoyan Buhari ba ne. Waɗanda Rara irin ga faɗa da su a zamanin Buhari ne. Su suke zagin sa, suke cewa ai kaza, kuma zagin da suke masa ko a jikinsa. Na faɗa, na ƙara faɗa, na ce wayannan duk da suke ake turo su wani ƙananan karnukan farauta ne, magana ne magana, duk wannan ba ma su ishi magana ba ko martani ko wani abu. Ni abin da na sani, shi Rara abin da yake so arewacin Najeriya, mai arewacin Najeriya idan fa an taimaka ba fa shi aka taimaka ba, wasu aka taimaka da yawa, wasu za a taimaka. So abin da wasu ba su sani ba kenan, shine matsala ta farko ai.
Uh, Ɗan Ƙuda, muna godiya sosai da ka kasance da DW Hausa kuma ka kare mai gidanka Dauda Adamu Kahutu Rarara a wannan tattaunawa.
Muna godiya sosai, Malam Zaharaddin. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara haɗa mu a
DW Hausa, Hausa, Hausa.